الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da hantsi 27 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, har wa yau 27 ga watan uku shekara ta 2025, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wannan majalisi namu na iyaye mata a daidai na watan Ramadan. Wannan majalisi ƙarƙashin masallaci da ake ce ma Masjidu Anas ibn Malik, wanda ya fi shahara da sunan attajiri mai taimakon addini da al'umma, shine masallacin Alhaji Tukur Mai Taya. Baya ƙasa, yana umra, amma yana tare da mu da duk abin da yake gudana. Allah muke roƙo ya amshi ibadar da aka je yi. Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Allah ya biya masa buƙatunsa duniya da lahira. Ya shirya masa zuriyarsa, ya raba shi da ganin baƙin ciki duniya da lahira. Gaba gare mu littafin Allah Alƙur'ani mai girma, a inda jiya muka tike tare da Alaramma Malam Muhammad Awwal Musa Yaqub a wannan sura, Suratul Qasas, kuma aya ta 42, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Duka game da yadda aka halaka Fir'auna bisa ta'addancinsa da girman kansa da lalacewarsa da irin zaluncinsa ga al'umma, irin sakamakon Fir'auna, irin sakamakon duk wani azzalimi, sawa'un namiji ne ko mace. Mun ga yadda Fir'auna ya ƙare saboda zalunci. Mun ga yadda irin sakamakon Fir'auna ya zamo saboda zalunci. Allah da ya halakar da Fir'auna bai zalunci Fir'auna ba. Duk wani azzalimi a yau bai wuce Allah ya masa irin abin da ya mawa Fir'auna ba. Shi yasa mai baiti ya ce: la tazlimanna idha ma kunta muqtadira, fa-dhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami. Yace kakai zalunci dan kaga kana da dama, kakai zalunci dan kaga ka samu dama, kakai zalunci dan kaga ka fi ƙarfin wani. Domin wallahi zalunci yana dawo ma da mai shi na dama. Kun gane ko? Suraka yanzu Fir'auna da za a tada shi a inda yake, in aka tambaye shi meye damuwar ka, zai ce damuwa na nadaman zaluncin da na yi. Babu abin da ya halaka Fir'auna illa mai zalunci. Kun fahimci magana na? Domin za ku ga da Allah ya ce masa azzalimi a Suratul Qasas, inna fir'auna ala fil ardi, ko har ƙarshe ya ce innahu kana minal mufsidin. Sai Allah ya nuna cewa wanda Fir'auna ya zalunta, Allah zai ɗago su nan gaba su zama su ne awa a sama, bi ma'ana a daina wa kenan zaluntarsu. Ora ka kissar Fir'auna da Annabi Musa, kafin kissar Annabi Musa da Bani Isra'il, kissa ce wanda take cike da ibra, abin lura na wasu miyagun ɗabi'u da ya kamata mu gane illarsu da irin sakamakon da masu suke samu a ƙarshen rayuwa da kuma kiyama, mu guji. Domin ƙur'ani dama wa'azi yake, littafin wa'azi. Wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi da ƙur'ani ga mutumin da ke tsoron azaba. Kenan mai tsoron azaba in aka yi mishi wa'azi da ƙur'ani zai ƙoƙari ya kiyaye kansa. Wanda kuma ya shirya ma azaba, ko ka mai wa'azi da ƙur'ani ba abin da zai canza a rayuwar shi. Allah ka shirya da mu. Da sannu za mu tashi aya ta 43 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى، من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Malam ya ce hada sha'nu Musa, wannan shine abin da ya faru da Annabi Musa indama akhrajahu fir'aunu min baladi, lokacin da Fir'auna ya kore shi daga wa? Daga garin su. Wani gari? Ban ji ba. Koran shi yayi ko me ya faru? A'a, kafin guduwa an nemi a kashe shi ne. In kana son tsira da rayuwarka sai ka tsaya. To shi yasa malai ya ce a yayin da Fir'auna ya fitar da shi, duk wanda kace zaka kashe shi ba zai tsaya ba. Ka ce mu mutum kisa kuma ya tsaya, ya shirya kisan kenan. Faraja'a, sai ga Annabi Musa ya dawo mukarraman mu'azzaman, ya fita ana wulaƙanta shi, sai ga shi ya dawo abin karramawa, abin mene girmama. Ya fita kaman sauran mutanen gari, ba annabi ba, bawa ba, bawa ba, ba manzo ba, sai ga shi ya dawo annabi kuma me, tunda tun a hanya aka bashi annabtaka, aka bashi wane manzanci. Fa ahlaka Allahu aduwahu, Allah ta'ala ya halakar da makiyin Annabi Musa Fir'auna. Irin wannan abin da ya faru, an kori Annabi Musa ya dawo a matsayin abin girmamawa, an halaka makiyansa. Malam ya ce wa quraishun, ai su ma kafiran Maka, akhrajatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, su ma sun nemi kisan manzo Allah ko ba ce za ka kashe shi ba? A ba ce ba. Gaskiya masallacin nan yau bai da armashi, bai da armashi, eh bai da armashi, duk kun mai bacci. Gobe ne fa kawai a lallaba mana samu akai. Qurayshawa ma sun fitar da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka, kamar yadda Fir'auna ya fitar da Annabi Musa daga Misra. Kun yadda? Annabi Musa da ya je ya dawo abin mutuntawa, abin girmamawa. Manzon Allah da ya tafi shi ma kenan su Qurayshawa faqtadaw bi Fir'auna fi amalihi dhalik, sun yi koyi da wane? Fir'auna wajen aikin koran annabin Allah. Qurayshawa sun kori manzon Allah, Fir'auna ya kori Annabi Musa. Ƙarshe da Musa ya tashi dawowa, sai ya dawo abin girmamawa, annabi kuma manzo. Shi ma manzala da ya zauna a ina? A Madina. Sai gashi ya dawo fathu me Makka, sai gashi ya iso Makka, ana firgici, ana tsoro. Annabi ya shigo ba mai iya magana, ya wuce Abu Sufyan, har sai da wani ya zo, Sa'ad ibn Abi Waqqas, zai wuce ta wurin Abu Sufyan, ya haka ya kalle shi. Ba ganna ba kenan, ya ma Abu Sufyan haka. Al-yawmu yawmul malhama, yau sai mun yanka ka. Hankalin sai ya tashi. Je sa manzon Allah ya ce dama yau ka dawo ka yayyanka mu ne? Sai ya ce a'a, al-yawmu yawmul marhama, yau ranar tausayawa, yau bayan ka. Sai gashi manzo Allah ya shigo hankalinsa wa kwance, ba mai iya nuna masa mai dan yatsa, balle ai zagi, balle ai surutu. An kore shi saboda addini, ya dawo a matsayin mai girma. An kore Annabi Musa saboda gaskiya, ya dawo a matsayin mai mutunci mai girma. Ashe haka sunnar take, haka tsarin yake. So dai saboda addini za a ciwa mutuncinka, a kyala mutane, wallahi Allah zai mutunta ka, wallahi Allah zai girmama ka, wallahi Allah zai daraja ka. Shi yasa ba a taba mai addini a duniyan Allah. Kayan Allah ne mai addini, ajiyar Allah ne mai addini, ajiyar Allah ne mai ilmantar da al'umma, mai wa'azi. Kai fada da kowa zaka iya wanyewa lafiya banda mai addini. Shi yasa Imam An-Nawawi ya ce inna luhumal ulama'i masmuma, Ya ce naman malamai akwai poison a ciki. Za ka iya cin naman kowa ka zauna lafiya, amma in ka ce gulman malamai za ka dinga yi sai ka mutu. Saboda da Allah kake. Saboda su suke ma Allah aikin shi a bayan ƙasa. Da Allah suwa suka gaya ma mutane Allah? Suwa suka fahimtar da mutane yadda za su bauta ma Allah? Ikon Allah. Shi Allah ya yi duniya don ai meye? To suwa suke koyar da bautan? To ya za ka taɓa ma Allah kayan shi ka zauna lafiya? Wallahi ba kai saka taɓa ma Allah kayan shi ka zauna lafiya. Shi yasa ina kira gare ku, duk yadda za a je a dawo, ku daina yadda kuna cin mutuncin malamai. Na tafi rufe tafsirin ɗan uwa Malam Abdulhamid jiya, cikin nasiha da nake cewa wai me yasa yanzu ku ɗalibai ba ku da abokin gulma sai wa malaman ku? Me muka yi muku? Bayan mun zama naku, muke ɗaura auren 'ya'yanku, muke cewa wani ya zo neman wanci da Allah mala a bincika min na ƙwarai ne, mi baƙin jini mu je binciken. Ni Tahir yau shekara 8 suna cikin baƙin jinin wani wanda tun daga lokacin zuwa yanzu bai ƙara min magana ba. So da ya je neman aure, an ce anguwan wa kake, ya ce anguwanmu. Na ce musu akwai matsala, domin a anguwan ma ba mai ji ba ne, a gidansu ma bai ji, uwar shi ma haka yake sa ta kuka, bai da mutunci, kakku ba shi yakku. Na hana, har yanzu bai magana da ni, shekara 8. Na kuɓutar da 'yar mutane daga fadawa bala'i, amma ni yanzu cikin gaba nake. Iyayenta na can kuma su hankalin su kwance, ba su ma san ana yi ba. Mu ne za a mutu a kira mu mai wanka, mu ne sallah, mu ne kaiwa makabarta, mu ne kaza, mu ne sasanci. Yau bai wuce kwana kaɗan ba nake wata shari'a da safe. Mata ta kai tsohon mijinta Brekete Family da Human Rights. Aka kawo takardar, takardar ta faɗo hannuna, na karanta, na ce bala'i ya ganka. Kankace kuma na ɗauki wayan na kira human rights ɗin. Na ce suna na wane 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 imam. To suna girmama duk wanda yake pastor ko imam. Wata mukami ne a wurinsu babba. In dai imam ne kai, to akwai abubuwan da dole kai kaɗai za a saurara mawa. Eh, amma dan ka ce limamin khamsu salwa za su ce baka kai ba. Sai fa an ce kana hawa minbari. Na ce imam wane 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 wane. Sannan aka ce ranka dai na gajiya ba gajiya, me matsalar? Na ce akwai case takardan ku mai namba kaza ta ƙara, wanda ake ƙaran wane kuma wance ke ƙaran shi. Ina son zan saurari case ɗin a janye a wurin ku, sai in ya gagara za mu tura. Suka ce muna godiya. Jama'a, ni ne case ɗin, kuma ni na gama case ɗin, kuma na kira su na ce an gama case ɗin, kuma an janye case ɗin, an kuma gama. Duk muna cikin al'umma da wannan rigan. Ko mun dare a kira ka ka fito. In ka billahi lazi na taɓa yin wata shari'ar aure tun 10 na safe har 10 na dare. Na rantse da Allah, tun 10 na safe a gidan muka je azahar muka dawo, muka je la'asar muka dawo, muka je magariba muka dawo, aka yi tuwo aka kawo na ci, muka je isha muka dawo, har 10 na dare muna abu ɗaya. Sulhu kan dai aure ya tsinke, amma ba mu wuce a zage mu ba. Ba mu wuce a zage mu ba. Na rantse da Allah, na bar garin nan, na je wata jiha akan wani matsalan aure, jiha akan wata matsalan aure. Wallahi a garin nan akwai yarinyar da ubanta ya ce sai ya bata boka. Boka ta ce, baba ya zaka bani boka? Ya ce malami na ne, yana taimako na. Yarinyar ta ce malam zan kashe kaina. Na ce ba za ki kashe kanki. Na ce kuma ba za a yi auren ba. Malam baba na wallahi tsohon soja ne. Na ce ba za a yi auren ba. Kuma ni gani ko tsohon ɗan sanda ban zama mallantana, shi ko tsohon soja ne. Na rantse muku da Allah, na tashi na fara roƙon Allah ya bani mafita. Ina na tafi? Sai na nemi labarin alƙalai a jihar Kaduna. Aka gaya mu wani alƙali mai adalci. Na je na gan shi a can ba. Na yi jiran shi ya fi na awa 3. Ya gama ya fito, muka je can ba. Na karanto mai sinariyon matsalar. Ya ce malam irin ku muke so, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce malam yanzu yadda za a yi shine a shigar da ƙaran. Na ka shiga zan saurari ƙaran a can ba. Kai ya ga kamar yan shi ta kawo shi ƙara an wulaƙanta shi a gaban jama'a. A can ba za a yi zaman. Ya ce kuma malam in za a yi zaman kai kakka zo, don kan ma ya gane waye zo ya shigar da ƙaran. Ya ce amma malam za mu dinga waya. Na ce an gama. Ana zuwa kawai sai ya ga yan shi a can ba. Ke kika kawo na ƙara? Ya ce saurara gaban hukuma kake. Ce kai banda ma baka da tunani, yanka ta ma biyayya. Har ma da ta biyo aka kawo na mataki ai ta ma biyayya. Kaman wannan ta karatun addini ta karanta kaza ka ɗauki boka ka bata. Dan kawai ka haife ta, baka tunanin shari'a a gaban Allah. Mala alƙali ya sauke shi tukunna. Sai ce shi wai yana so ya san waye bata hikimar zuwa kotu. Sai ya ce ba naka ba ne, ba za ka sani ba.
Ke aka kika san kotu? Ta shiru. Kuma ni na je na kai ƙaran. Ina gefe guda. Na nan ina jin yadda ake. Aka gama, ya ce to ya ba ta sati 2 ta fito da miji. Alƙali ya ce ba zai yiwu ba. Titi za ta yi ta ga wani mutum ta jawo. Ya ce mun ba ta daga nan har wata 5. Alƙali ya yawa, ya ce har wata 5 mun ba ta. Ana na Allah ya mataimaka ta fito da mijinta tsaf, ta kawo ta zo min da shi, na gan shi na sa albarka, na ce kai kuma ka riƙe amana, ka ji tsoron Allah, don ka san halin da yarinyar nan ta fito. Yarinyar nan ta sha wahala kafin kai ka zo ka same ta, dan da yanzu gidan boka take. An yi auren yanzu yaran su wallahi biyar. Biyar. Daga lokacin muka kulla alaka da alƙalin, ya ce kai in ka sami irin shari'ar nan ka kawo mun, sai mun ga yadda ƙarfin mu ya ƙare. Wai duk mu muke shiga cikin lamurran gidajen ku, amma in aka tashi zagi mu ne farko ɗiba fari, wata ma ko kari ba ta yi da mu take fara karyawa, da mu take fara karyawa. Kun gane magana ai? Irin wannan abin alaƙoƙinmu da ku ya kulle, mun zama ƴan uwa, amma me muka yi muku ne? Me muka yi muku? Yanzu yake za ta je gida ta ce malam ya zane ni, kafin madarin ki rufe baki, in ya dame ki ki zo ki bincike, tun daga za ki ce ai da ba ganin shi zai aika, da ganin shi zai aika. An ce yarinya ce ba ta iya karatu, shi kuma malaminta ya ce mata duk karatun da aka yi sai ta iya. Kullum aka karatu sai ya ce ta yi, sai ta kasa. Sai ce wallahi sai kin san cewa ba an turo ki makaranta ki zo kina hirar banza ba ne, ai kin iya sauran kwakwalwar duniya, kwakwalwar karatu ne baki da shi. Wayaran nan saboda kawai malami aji ne mai bencina, sai ya irin baya ya duba ɗalibai, dawo wanda zai ya gito inda yarinyar nan take, kawai sai ta fasa ihu, wai ya taɓa mata ƙirji. Magana aka ɗebe ta sai police station. Malami ya tashi ya je, ana zuwa anguwa ta cika, yawwa yawwa, da masu son su ji labari, masu son su ga mutuncin mu a titi, masu son su ga mu tsirara. Uwarta tana gida sai ta je police station din. Tana zuwa ta ce me ya faru ne? Ta ai kaza kaza kaza. Sai ce to da Allah ina son a bani yata zan tattauna da ita. Kewaye ta ce ni mamanta ne. Aka bata suka zo waje. Ya ce wancan na san baki a ƙarya, kuma na san kin san daga duniya sai lahira. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, abin da kika faɗi ya faru. Ta ce bai faru ba. Ce me aka yi? Ce ya matsa min ne aji, ya ƙyale mana ko ban iya karatu ba, sai ya matsa min sai na yi kullum sai ya kunyata ni. Shi na ce ni ma bari mai abin da zai dame shi ya ƙyale ni. Haka ne, haka ne. Tana zuwa sai ce ma shugaban 'yan sanda, da Allah ayi haƙuri, babanta ya kira waya ya ce matsalar nan ta malam ne, bai kamata a ce a police station za a yi ba, ai malamai na da daraja, don Allah a dawo gida a sasanta, in bata sasantu ba za a dawo. Kun ji dabarar da uwar ta yi. Ana dawowa ce malam don Allah ka yi haƙuri, yarinyar nan sharri ce, ina roƙonka ka yi haƙuri, sharri ce maka, kuma idan bata tuba ga Allah ta nemi yafiyanka ba, ita ma rayuwa ba zai mata kyau, don ta ɓata ma mutunci. Ka ji uwar da ta kai hankali wa wasu iyayen haka suke. Wata in za ta zo makaranta akan an da ke ita kowa tun daga hanya za ta ɗebo zuga, mu je mugu kawai azzalimi, eh shege dan masara ana goyon shi yana iri, mu je. Ta tattaro zuga za a zo malam wani. Malama ta taba dukan ɗaliba bisa ɓacin rai Anas, kawai maman nan sai ta nufi police station, kawai aka ɗauko mota, motar nan Hilux aka taho za a zo Anas. Bata faɗi makarantar ba, ana zuwa daidai za a yanko, sai direban ya tsaya ya ce ina ne makarantar? Ce nan ne. Sai ce a ba za mu ba. Shi in mun ce ya zo zai zo, ba sai mun zo mun wulaƙanta shi. In mun kira shi mun ce ya zo police station zai zo, ba sai mun zo nan mun aje mota ya fito ya hau mota ba, darajar shi ya wuce wannan wurin mu. Kawai sai suka juya da motar suka koma police station. Sai da suka zo na suka huta aka kira ni a waya. Sai malam Dibiyo ya ce lalan ka samu hali ko nan da an jima ne ka zo. In ce lafiya, ya ce na san ganin ka. Dan zo na samu mace a zaune ga ita nan. Lafiya kaza kaza, na ce ikon Allah me ya faru? To yarinyar fara ce, jiki ya dan rodi rodi. Ce a a a kai ke ko me ya ɗauki da malama aka yi dukan nan haka, Allah ya kyauta. Ban ce kala ba, sai na ce ga kuɗi naira 15,000 a wuce asibitin ƙarshen kwalta a ba da magani, in ruwa ne a ƙara a yi treatment. Ai sai an nemi lafiya ake fara kes. Dan shiru ce kala ba. Tun daga nan gwiwa ta ya kwaɓe. Ya kwaɓe. Aka dawo na ce a sayo mai yarinya Maltina da madara ta sha. Ta sha, sai ga yarinya tana bacci a police station, hankalin ta kwanci har ta warke. Ana gama sai na ce to yanzu kuma me za a yi?
Za a fara rubutun statement ne, sai ce malam wani maganar statement, amma bari mu tambaye ta. Malam ai komai ya wuce. Na ce a babu komai, ni bai wuce ba wuri. Cikin malam me ya faru? Na ce alhamdulillah, yake ta samu ta warke, eh da Allah ki canza mata makaranta ba Anas ba. Malam kai mun na ce ko ubana ya zo nan ba za ta yi karatu a Anas ba, don zan gaya mishi abin da kika yi mun. Na ce shine ƙarshe kankat ko, to in ya zo nan ba za ki karatu a Anas ba. Ta ki kama ya ce ai kin san da ni a makaranta, yasa ba ki zo kin same ni ba? A irin kuma ne masu san a ci mutuncin mutane. Na ce mutunci na ba zai taɓo ba, ki san kowaye ba ne ni, na wuce sanin ki. Yarinyar nan ta dinga zagaye sai ta zo bakin gate ta tsaya, tana so ta dawo makaranta. Na ce ke mamaki ta ja miki bala'i, yi gaba. Na ce kuma da na gane irin iyayenki ma gaba ɗaya sai na kore ku a makaranta. Ku ba ku ɗaga mana kafa ne? Har yanzu ba mu wuce zagi ba na malamai a titi a terere, in a makaranta ne, in wurin da kai riga ban malami ya canza sai an yi surutun shi, saboda shi Allah bai rubuta shi ya canza riga ba. In kuma aka je yana neman aure sai a ce ina ya samu kuɗin, har cewa ake ko dai wani ne zai mai auren. Saboda mu Allah ya aje mu, mu ne asfala sabilina. To ba mu ba ne asfala, in kana neman walaqad karramna bani, mu ne walaqad karramna, mu ne walaqad karramna. Dan aikin Allah muke yi, da aikin Allah muke kwana, da aikin Allah muke tashi, da shi mafarkin aikin Allah muke. Wallahi na rantse muku da Allah ba faɗi ba, na sha mafarkin karatu, har mafarkin aji. Kana bacci kana mafarkin aji kaza gobe ko darasi kaza ko ina ma aka kwana. Kai jama'a, karatu nan da asuba wallahi har mafarkin shi nake. Na kwanta Asabar ne, Taysirul Allam, Raddul Azhan, Kitabul Kaba'ir, Sharhu Hisnul Muslim a ƙwaƙwalwa. Idan akwai littafin da bai riga na yi nazarin shi ba, daga wannan mafarkin sai tashi wuf, ce lafiya, ce akwai littafin da ban duba shi, sai in jawo shan hau dubawa, ina yi ina murza ido. Mafarkin karatu muke. Amma mutane malam wanda ake hidima da su, ake ta fama da harkar addini, ai yanzu bakin ku bai daina gulman mu ba. To ku ba gane har yanzu gulman ba ta aiki ba. Sara da sassaka, kuna ta sara kuna ta sassaka, kuma sai ci gaba muke yi. Kuma ku gane wani dan Allah ku daina mu zama ƴan uwa. Wallahi muna bakin cikin ku je wuta fa. Mu so muke a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare, mu je tare gaba ɗaya. In gan ku ku gan mu, wallahi ga mu nan duk gaba ɗaya za mu wuce. Ku dan Allah muku tambaya, bayin Allah nan da suke zuwa, mazan nan ku gansu a lokaci ɗaya za a yi tafsiri, mutum bakwai, mutum takwas, kwakwalwar ku ba ta ba ku. An gaya muku bayina ne? Ba bayina ba ne. Aikin Allah ya hana mu, kuma kowa so yake aikin Allah, kowa so yake aikin Allah. Wannan ba Aminu ba ne, wallahi a shano ne yake. Kusan shano no? A shano ne yake can. Kuma da asuba da shi ake karatu, kuma shi ke ɗaukan karatun asuba. Daga shano ne yake tasowa. Da asubar duniya sai ya zo an ɗauki karatun asuba. Shanono, ka kalli shanono. Ga Ibrahim ne. Wani lokaci da asuba yakan kira ne ya ce Aminu zai shigo, in ba zai shigo ba malam maza maza in shigo da wuri. In ko aka ce Aminu bai samu shigo ba lalura, to za ka sace har da gudu. Ya maza maza ya ɗauko kaya ya zo. Wai an gaya muku bayi ne? Magana ne na aikin Allah. Saboda annabi yana cewa idza ahabba Allahu abdan ista'malahu. In Allah yana ƙaunar bawa sai ya bashi aiki. Yanzu ba su suka ba kansu aiki ba, waye ba su aiki? Ba za ku gane ba. Ba za ku gane ba. Sai kun binciki zukatan iyalansu da ƴan uwansu yadda suke jin daɗi a rai, ƴan uwansu na aikin addini. Domin ƙa'ida guda biyu ne, in baka yi aikin addini ba sai ka yi na shedan wallahi. Ƙa'ida ba kai saka zauna a duniya neutral ba. Ko dai kai aikin addini ko kai na shedan. Yanzu ba zama nake ina karatu ba, Malawal Musa na jan aya, Allah an ba mu yi wannan mako sai mun yi na shedan. Ta gwanda ma kai na addini. Shi yasa za ga duk wanda ya zo mu ba ma ganin mun yi yawa. In za mu zama 40, ba kowa ya zo aikin addini ya kawo shi. Aikin Allah ya kawo shi. Kuma da ma a duniya ne ake aikin hasada. Karwa ne ya ga wani auri kaza. Suraka jama'a, wani ke so da ku shine da Allah mu iya bakunan mu, mu zama mutane masu kima. Ubangiji ta'ala yake nuna mana kafin mu shiga aya, Quraisha sun fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi koyi da aikin wa Fir'auna da yama annabuwa Musa, wa halaka kathiruna min uzama'ihim bi Badr.
Kuma da yawa daga cikin manyan kafiran Makka an halaka su a ina? A ranar yaƙin Badar. Kamar yadda aka halaka Fir'auna bayan an kuɓutar da annabuwa, shi ma manzala da aka kuɓutar da shi sai aka halaka masa manyan kafiran da suka sa shi a gaba. Haka ne ko? Falamma halaka fir'aunu wa junudu, a yayin da mithla ma halaka fir'aunu wa junudu, irin yadda Allah ya halaka fir'aunu da sojojinsa, haka aka halaka su Abu Jahal da sauran manyan kafirai da suka hana manzon Allah motsi, suka hana shi kaiwa da komowa ta ɓangaren da'awa. Kenan abin iri ɗaya ne, an kori Annabi Musa, an kori manzon Allah. Annabi Musa ya dawo da daraja da kima, manzon Allah ya shigo Makka da daraja da kima. Wayanda suka damu Annabi Musa an kashe su, wanda suka damu manzon Allah su ma haka Allah yake tsarin shi. Ku daina faɗa da masu addini, mutane ne kaman kowa, suna iya yin kuskure. Idan sun yi kuskure, abin da ya kamata ku yi musu, ku dinga yi musu mene? Gyara. Mene ce? Ba su wuce gyara ba. Ku musu gyara, ku musu gyara, za su ji, za su ji. Ba mu ɗauki girman kai mun sa a kanmu ba. ‘Ya'yan al'umma ne mu ma, haihuwar mu aka yi. Wa ashara ta'ala ila sababi inzali taura. Ubangiji ta'ala yana mana ishara akan dalilin da yasa ya saukar da at-taura ga Annabi Musa alaihi salam. Faqal, yake cewa walaqad atayna Musa alkitab. Ku bayanci gaban nan da kyau. Zamanin Fir'auna al'umma ce, gwamnati ce ta gargajiya. Gwamnati ta mene? Ta gargajiya. Zamanin mene ce? Gwamnati ce ta mene? Gargajiya. Aka ce gargajiya, gwamnati ce wanda ba ta da littafin Allah, ba ta rayuwa akan shari'a. To tunda an halaka shugaban gargajiyancin, sai Allah ya ce to yanzu al'ummar da muka kuɓutar ita ce bani me? Allah ya ce walaqad najjayna bani isra'ila min al'azabil muhin. To al'ummar da muka kuɓutar din, an halaka shugabansu na gargajiya, an kuɓutar da su daga zaluncin shi, an kuɓutar da su daga mene? To sai Allah ya ce idan mun bar su akan gargajiya akwai matsala. In mun bar su akan mene? Gargajiya akwai mene? Matsala. Me ya kamata a yi? A ba su littafin shari'a. A ba su mene? Littafin shari'a. Tunda da an rayu zamanin Fir'auna akan gargajiya, gargajiya kuma ba addinin musulunci ba ne. To yanzu sun kuɓuta, suna buƙatar shari'a. Allah ya ce sai muka ba Annabi Musa littafin at-taura, muka ce je ka al'ummar da muka tserar bayan Fir'auna, je ka karanta musu littafin Allah, ka ɗora su akan aiki da shi. Kafin manzo Allah ya zo, Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi me? Mutane na cikin bata, suna cikin jahiliya. Bayan manzo Allah ya zo sai aka ba da littafi. Kenan me amfanin littafin da Allah yake saukarwa a cikin al'umma? Shine rayuwar al'umma ta yi me? Ta canza, ta gyaru, ta tashi daga rashin tsafta zuwa tsafta, ta tashi daga jahilci zuwa ilimi, ta tashi daga kafirci zuwa musulunci, ta tashi daga bid'a zuwa sunna, ta tashi daga rashin wayewa zuwa waye, ta tashi daga ƙauyanci zuwa birninci. Da ma muna ganewa? Suraka da suna rayuwa cikin me nace? Rayuwar jahilci da maguzanci. Da aka halaka Fir'auna, sai Allah ya ce to yanzu mun ba su a haka za su ci gaba da rayuwa irin ta da, mu ba su littafi. Sai Allah ya ce Annabi Musa, ka zo ka karɓi littafi a miƙati, ka zo musu da shi su dinga karantawa. Mun ba su littafi ne min ba'di ma ahlakna alqurun al'ula, bayan mun halakar da wancan karni na farko, qaumu Nuh wa Ad wa Thamud wa ghairihim, su ne mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Thamudawa da wasunsu. Mun halakar da wayannan. Fandarasat ma'alimu shara'i, sai alamomin shari'a suka watse ya zama babu su. Wantamasat atharuha, gurabunsu suka shafe, wa ahkamuha, da hukunce-hukuncen. To duniya sai ta zama a lokacin ba ta da shari'a, tunda na da ya tafi. Fa'addal amr, a dalilin ba shari'a sai lamari ya kai ila ikhtilali nizamil alam, tsarin duniya sai ya sukurkuce. Mimma stada'a tashri', wannan ya jayo dole a kawo sabuwar shari'a aljadid fil Bi taqriril usul al baqiya, ta hanyar tabbatar da usul na da tauhidin da aka gina annabawa akai, yanzu ma a dawo da shi ala mamarrid duhur, bisa shuɗewan zamani. Ai wal qad atayna Musa at-taura, mun ba Annabi Musa littafin at-taura ala hini hajatin ilaiha, lokacin da duniya ke buƙatar shari'a. Kenan at-taura ta zo lokacin da al'umma na buƙatar wa shari'a. At-taura ta zo, mutane suna kishirwan addini, sai aka ce to ga addini. Basaira linnas, dan ta zama abin da mutane za su karanta su samu basira. Hal min alkitab ay jam'u basira wa hiya nurul qalb, su samu haske a mene? Ay anwaran lil qulub. Kenan littafin at-taura ya zo ne ya zama fitila ga wane? Zukata. Kenan littafin da Allah ke saukarwa yana haskaka rayuwa ne, yana fitar da mutane daga duhu zuwa me? Haske. Wa hudan min ad-dalali liman amila bih, kuma ya zama shiriya daga bata ga duk wanda ya ɗauko shi daga duniyar karatu zuwa duniyar aiki. Wa rahmatan liman amana bih, kuma ya zama rahma ga duk wanda ya imani da shi. La'allahum yatadhakkarun, ko sa samu su wa'astu, yatta'iduna bima fihi min al-mawa'id, su wa'astu da abin da ke ciki na wa'azi. Fa inzalu at-taura, saukar da mene? At-taura tamhidun, sharan fage ne li inzalil qur'an, na saukar da mene? Ala rasulillah, ga wane? Manzo Allah. Listimrari masisi alhajati ilai, saboda an samu ci gaban buƙatar a zo da shari'a waqta inzalihi kadhalik, a lokacin saukar da shi. Saboda in ka lura, at-taura ta zo lokacin da al'umma na cikin gargajiya, an kashe shugaban gargajiya. Kaga yanzu al'umma za su samu rayuwa mai tsafta daga wa? Daga wa? Injila ta zo, al'umma na cikin gargajiya. Kaga injila za ta haska kama mutane mai rayuwa. Qur'ani ma ya zo lokacin da Laraba suke cikin mai jahiliya, da Qur'ani ya zo sai ya gyara musu rayuwa. Kenan ko al'umma yau in ba sun rungumi Qur'ani ba, to za su yi rayuwa irin ta jahiliya. In ko ba a so a yi rayuwar jahiliya, to a rungumi Qur'ani. Qira'atan wa tadabburan wa fahman wa tatbiqan, a karanta, a lura da saƙon, a fahimci saƙon, a aikata. A samu abu huɗu dole: a karanta, a lura da saƙon, a fahimci saƙon, a ɗauko shi daga duniyar karatu zuwa duniyar aiki. Shine kaɗai zai raya al'umma. Me yasa manzo Allah ya fi kowa hali mai kyau? An tambayi Aisha me ɗabi'un shi, tace khuluquhul Qur'an, tace ɗabi'unsa Qur'ani. Me yasa ɗabi'un annabi ya zama Qur'ani? Saboda shi in kaga yayi to akwai aya, in kaga ya bari akwai aya. Haka kike? Haka kike? Saurayin da ke zama da shi kwankwaso da kwankwaso, wace aya ce? Saurayin da ya baki kuɗi ki sai kaza, ki fulawa, ki cincin, ki kai mai ɗakin shi ranar sallah, wace aya ce? Jama'a, na ce wace aya ce? Ashe kaga ku dai kam Qur'ani dai sai a hankali. Yana nan dai a gidanku akan tebur a cikin jaka, amma ba ku me? Ba ku aiki da shi. Ba ku aiki da shi. Ke matan aure, anguwar da kike zuwa ba tare da miji ya sani ba, wace aya ce? Kuma amsa mana. Masu bana amsa 'yan mata ne. Matan aure su ban amsa. Anguwar da kike zuwa ba tare da son miji, wace aya ce? Saboda shi manzo Allah rayuwarsa Qur'ani. In kaga yayi Qur'ani ya ce ayi, in kaga ya bari, ina ma da za mu zama haka? Ina ma da za mu kwatanta? A ce kan mu yi sai Qur'ani ya ce ayi. In mun bari Qur'ani ne ya ce me? A bari. Wallahi da rayuwa ta mana kyau. Da mun ji daɗin rayuwa. Da mun zama ƴan kusa da Allah. Wa kun san waye ƴan kusa da Allah? Annabi ya faɗe su, su ne ma abota Qur'ani. Yace inna ahlallahi hum ahlul Qur'an, hum khassatuhu. Yace ahalin Allah su ne masu aiki da Qur'ani, su ne keɓantattun mutane, special class of people a wurin wa Allah. Wai kun manta da mai Qur'ani gobe kiyama ma daban yake? In mutum ya tashi mai Qur'ani ba gobe kiyama, yana miƙewa daga inda yake, in ya haka zai ga mala'iku a nan, zai ga mala'iku a nan, zai ga mala'iku a baya. Ce me ya kawo ku nan? An ce ne kana miƙewa mu tare ma baya, inda duk zaka je mai maka rakiya. Har ƙaramin ɗalibi ya san wannan hadisin.
Mai manzo Allah ya ce almahiru bil Qur'an ma safaratil kiramil barara. Gwanin Qur'ani yana tare da rakiyar mala'iku. Gwanin Qur'ani tare da rakiyar mala'iku. Sannan makarancin Qur'ani gobe kiyama kafin ya je aljanna sai ya gwangwaje filin kiyama da kira'a. Wallahi haka manzo Allah ya ce, ya ce za a zo da masanin Qur'ani gobe kiyama, sai Allah ya ce masa iqra iqra warqa. Kalmar arruqa ko arruqi a kalmar ana nufin hawa. Ai Qur'ani ya ce walan nu'mina me liruqik, hawa. Karanta ka ƙara hawa, mana karanta matsayinka ya ƙara sama. Sai annabi ya ce fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Yanzu za a gaya maka matsayinka a daidai ayar ƙarshe da zaka karanta. Duk masanin Qur'ani bai zuwa aljanna sai ya karanta Qur'ani a filin kiyama. Wa ya gaya muku masana Qur'ani banza ne? Wa ya gaya muku? Shi yasa Allah za ga Qur'ani yana ce ma annabi ka karanta Qur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat. Qur'ani ne, karanta Qur'ani ne. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Ka samu kanka cikin masu karatun Qur'ani, gobe kiyama sai ka nuna kanka. Sannan iyayen mai karatun Qur'ani gobe kiyama ana dora musu taj. Me taj? Crown. Crown. Irin hulan nan. Akwai wani bread, akwai wani biscuit. Wani biscuit a da wanda yake da hulan hoton na sai. Ya sunan shi? Akwai shi? Ya sunan biscuit din? Crown. Crown sunan shi ko? Wannan hular sarkin. Iyayen mai karatun Qur'ani. Iyayen mai karatun Qur'ani gobe kiyama za a dora musu hular sarauta. Da ka gansu ka gansu. Kana ganin su to suna da 'ya'ya ko ɗa ko 'ya. Wato ana gane su da kamanninsu. Shi yasa yara ku karanta Qur'ani ko kuwa sama ma iyayenku daraja gobe kiyama. Domin a filin kiyama sai an dora musu crown saboda Qur'ani. Haka manzo Allah ya faɗi. Yanzu ko muna da labarin wasu iyaye, sakarkarin iyaye, wanda in yarinya ko yaro ya damu da daga murya a gida yana karatu, ka ishi mutane, ka rufe mun kudu. Inda yaron da ni da yaron ko a ce ina yaro kika yi min haka, gobe zuwa zan yi in samu wata waƙa in haddato ta, sai in zo gidan Allah in buɗe murya in ji me zaki ce. Ina zuwa tsakar gidan, kilo ya mutu ya dawo, kilo me ka gano a lahira, ga walakirina daka, ga walakirina nika, har an yanka albasa ba a gama dambu ba. Kaga sai in ji me za ta ce. Ah, ai wannan, ah, kun manta ke. Ai iyayena sun san wannan waƙa ina ake yin ta. Da Allah ina aka yi wannan waƙa? Filin mujewa. A nan ne? Da daddare ake yi ko? A gidan rediyo. Tun na yaro, ka san shi yaro malam baya buƙatar sai ka zauna ka koya mai abu. Tun na yaro na riƙe ta wallahi. Zan iya maka ita daga farko har me. To duk dare za ga mutane sun kunna rediyo. Ba kuma zama nake yin hadda ba, kawai yi ake yi kana ji. Amma ga ta nan ta ki fita saboda shegantaka, mai kuma ta fita. A samu wani hadisi ya zauna a wurin. In ni da yaron sai in shigo da waƙa. In ji me za ta ce, kila ta ce yawwa kaga ai a sha kiɗi a shawa. To wannan matar ta zama abin da ta zama kenan. An yi karatu ta ce an cika mata kunne. Wallahi na samu labarin yaron da maman shi take mishi wannan. Sai da ya kai ga idan zai yi tilawa sai ya bar gida. Wai ya dame ta. Ya baiwar Allah, karatun Qur'ani a gidanki yana samar da abu huɗu. Kin karatun Qur'ani a gidanki yana koran abu huɗu. Yana haifar da bala'i huɗu. Duk gidan da ake karanta Qur'ani alkhairi na yin yawa, sharri na yin kaɗan, mala'ikun rama na tarewa, aljanu na ƙauracewa.
Duk gidan da ba karanta Qur'ani, sharri na me? Ban ji ba. Sharri na yin yawa, alheri na yin karanci, mala'ikun rama ba sa zama, shedanu na tarewa. Wannan magana ce ingantatta daga bakin babban sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Yace innal baita alladhi yuqra'u fihi alquran, duk gidan da ake karatun Qur'ani a cikin sa, yakthuru khairuhu wa yaqillu sharruhu wa tahduruhu almala'ika wa tanfiru anhu ash-shayatin. Wa innal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran yakthuru sharruhu wa yaqillu khairuhu wa tahduruhu ash-shayatin wa tanfiru anhu almala'ika. Saraka wallahi ku yi ƙoƙari gidanku a dinga karanta Qur'ani. Kai ko kuɗi zaka ba ɗanka dan ya karanta Qur'ani a gidanka, ka dinga bashi. Da ka ji ba karanta Qur'ani ba, ka kira shi, zo mana kai. Yau na ji kaman ba ya aka ne da ko akwai wani guntun biredi can da Milo dan haɗa ka sha. Ka dan karanta mana ko izu ɗaya ne. Wannan alkhairin da zai samu muku dalilin karatun Qur'ani ba ƙarami ba. Wannan alkhairi. Kuma ka je ka duba ka gani. Za ga hatta rayuwa sai ga tana muku sauƙi, sai ga Allah yana kawo muku ɗan abin da za ku rayu da shi cikin rufin me? Saboda Qur'ani. Don Qur'ani arziki ne, Qur'ani waraka ne, Qur'ani maganin damuwa ne, Qur'ani ɗaukaka ne. Akwai wani mutum da na sani, Allah ya masa rasuwa, ɗan kasuwan Central ne, yana sai da kayan wuta. Duk gari in ya waye, in ya wanka, ya sa kayan shi, yana da dadduma, sai ya zo ya zauna. Bai barin gidansa sai ya karanta Qur'ani, komi karanci komin yawa. Sannan sai ya ambaci Allah da tasbihi da zikiri da sauransu. Sannan sai ya daga hannu. Wata ran yana gaya min, ban kai haka ba. Sai ce, dan gidan Alhaji Umaru, na ce na'am. Ka riƙe Qur'ani, za ka samu rufin asiri ko da baka tara duniya ba. Wannan kalmar ta tsaya min a rai. Ya ce ka ganna nan ina samun rufin asiri. Ya ce kullum zan fita kasuwa. Ya ce sai na karanta Qur'ani na ambaci Allah sai in fita. Ya ce har a dinga ce min wai ina ma kasuwa yanga. Sai in ce musu ba zafin nema ke kawo samu. Shi samun nan sai na roƙi me shi. Ya ce na sha in zauna har azahar ba in yi ciniki ba. Ya ce wallahi sai na zo dab da barin kasuwa sai ciniki ya zo. Sai a yi ta mamaki. Ya ce kuma ka gani cikin rufin wa asiri. Ka ga mutum na farko kenan ko? Na yi magana da wani mutum da ya bani mamaki. Yau kwana 4, ƙarfe 3:30 na dare, 3:30 na dare, akwai wani dalili da yake nema na, sai ya zama shi ya yi tafiya. Sai na tambayi na kusa da shi, sai ya ce min zai dawo. Sai ya bani lokacin dawo. 3 na dare sai ta WhatsApp sai na yi assalamu alaikum. Kawai ashe yana wannan hanyar ta Abuja a motarsa dan fareriya ya baro Abuja zai zo Kaduna. 3 na dare fa yana tafiya. Babban mutum fa yana tuƙi da kansa a motarsa. Mota ta miliyoyin kuɗi. Ah, da ya daga waya ya kira ni na ɗauka, sai na ji alamar a hanya ake. Sai na ce kuna hanyar tafiya ne? Sai ya dariya. Sai ce daga Abuja nake. Ce daga Abuja? Karfe 3 na dare fa yanzu kake waya? Nake waya da kai. Sai ce na yi mitin ne har 1 na dare. Mun gama mitin ɗin shine na ce ni ba zan kwana a Abuja ba, gida zan dawo. Kuma na ce musu a gida zan yi sahur. Sai ce baka jin tsoron hanya? Sai ya ce ina da Qur'anin. Kun ji kalmar da nake so in baku labarin ta. Ba maganar tafiyar shi ba, inda nake so in kai ku kenan. Yace ina da Qur'anin. Yace malam ina da Qur'anin, Allah ya gaya min in ji ma ina shakka. Yace ina da Qur'anin nake jin tsoron biyo hanya. Yace ashe ban yadda da Allah ba ke. Sai ce kana daidai ina? Yace ina daidai Jere. Jere ake cewa ko? Jere. Can na daidai Jere, ka san ko da nisa, ko daga nan zuwa Jere dab da Abuja ne. Domin Jere ta fi kusa da Abuja akan kusancinta daga Kaduna. Yace ina daidai Jere. Sai ce to sahur ba? Sai ce to ina sa ran yi a gida, amma a cikin mota na ina da kulata da komai. Yace in ta kama zan buɗe kulata a gefe, ina tuƙi ni kadai ne, ina ci, ina sha, ina tuƙi. Kun ji kalmar da ya gaya min, ina da Qur'anin.
Ina da Qur'anin. Akwai wani wanda ba na so in faɗe shi, shi kuma haka ya gaya mun. Ya kai ƙarfe 10 na dare a Kaduna, kuma zai je Abuja. Sai ce mishi, to kwana za ka yi a Kaduna, gobe ka tashi? Ya ce haba da Allah, haba da Allah, Abuja ne sai na kwana, sai na sannan tashi. Ya ce yanzu ma sai na biya Tudun Wada tukuna, na yi waye sannan wuce. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya kai daidai Abuja Junction zai ɗau hanya ƙarfe 11:30 na dare. Ya ce ga muna mun kama hanya, sai ma addu'a. Sai na ce mishi ku me kuka taka? Ya ce malam, muna da Qur'anin. Kalmar da ya gaya miki, ya ce muna da Qur'anin. Don Allah jama'a, wayannan misalan sun ishe ku ko ba su ishe ku ba? To ya ba za ku rungumi Qur'ani ba? To ni ma sai na gane cewa ashe in ka riƙe Qur'ani, tsoro ma fita yake yi, tsoro ma fita yake. Malam Abdulhamid ya zo nan yau kwana nawa? Biyu ko? Wata rana sun dawo daga Abuja su kadai da su Malam Aminu, sun je wa'azi garin su Malam Abubakar Manufa. Suna hanya sai yake ce mu, malam, za mu taso da yamma amma za mu yi dare, amma ko mun safiya zan zo gida. Ce sosai ka zo. Malam Abdulhamid yake ce mu, malam, ƙarfe 2:30 na dare ina taka motar nan a hanyar Abuja. Sun ce Malam Abdulhamid, wai ku sabo ne? Sai ce haba malam, in ma da sabo malam, ai akwai Qur'ani. Ce malam, muna mota tilawa mu muke, har musaffa muna yi, wani kuma ya nashi, wani ya nashi. Kai jama'a, ku riƙe Qur'ani, kun ji, ba abin da Allah ba zai muku ba. Ita Qur'ani ba abin da Allah ba zai muku. Kuma zai sa shakkan halittu game da kai. Allah zai sa musu tsoronka da kwarjini saboda ka riƙe kayan Allah. Dan kasuwa, riƙe Qur'ani. Imam Shafi'i ya ba mu laƙani, ya ba mu fahimi. Me ya ce? Yace man arada duniya, in kana so duniya ta yi ma kyau, fa alaihi bil Qur'an, riƙe Qur'ani. Wa man arada al akhirah, in kana so lahira Allah yayi da kai, fa alaihi bil Qur'an, riƙe Qur'ani. Yace wa man arada dunya wal akhirah, kana so nan ta yi kyau, can ta yi kyau, riƙe Qur'ani. Kenan me sirrin duniya ta yi kyau? Me sirrin lahira ta yi kyau? To kaga kenan muna da matsala, domin muna da magani a ɗaki amma muna fama da ciwo. Magani a gonar yaro amma ya zauna da ciwo. Bai san maganin ba balle ya ɗauka me ya sha ko ya amfani da shi. Wannan magana ina faɗa mana ne domin mu rungumi Alƙur'ani. Kamar yadda rayuwar Bani Isra'ila ta zama cikin maguzanci sai da Attaura ta zo ta gyara musu mene rayuwa, haka rayuwar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan manzala ta zama jahiliya, ba a samu daidaituwa. Abubakar ya zama mai tsafta, Umar ya zama mai tsafta, Usmanu mai tsafta, Aliyu mai tsafta, sahabbai masu tsafta, sahabbai mata da mata manzala, kowa ya zama mai imani, sai bayan zuwan mene? Sai bayan zuwan Qur'ani. Saraka idan muna so rayuwar mu ta kyau, mu ma mu rungumi mene? Mu rungumi Alqur'ani mai girma. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Insha Allah subhanahu wataala gobe za mu rufe tafsiri. Kuma yau Alhamis ko? To gobe Juma'a za mu fara zama 10 daidai in Allah ya so. In Allah ya so. An ji ko? 10 daidai. Shugabanni na majalisi a yi ƙoƙari a shirya wuri da kyau, a yi duk abin da ya dace. Muna da 'yan uwa maza da za su halarto, a sama musu wurarensu, a yi duk shirye-shiryen da ya kamata a yi. Don Allah ɗalibai a ba da gudunmuwa da haɗin kai wajen tsara wuri, saboda bakinmu su samu wuri mai kyau su zauna, wanda za su zo don mu haɗu mu rufe tafsiri na. Insha Allah 10 za a fara programs. An ji ai, insha Allah 10 za a fara program. Eh, Allah ya so ya yi, Allah ya sa mu dace. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa mu yi dace a wannan wata. Allah ya sa ba mu yi aikin banza ba. Allah ya haɗa mu a gidan tsira. Allah ya yafe mu kowa. Allah ya marayuwar mu albarka. Allah ya sa shekarar da take gaba tafi albarka da wadata da ɗaukaka fiye da ta baya. Duk wanda bata sami miji ba a baya, Allah ya bata miji a gaba. Duk wanda akwai matsala, Allah ya kauda. Duk wanda ake fama da talauci, Allah ya wadata. Mai fama da ciwo, Allah ya warkar. Masu yawan bashi, Allah ya ba da abin biya. Wanda suke fama da gidan haya, Allah ya ba su nasu. Masu shi Allah ya ƙara. Masu shi Allah ya ƙara. A ba ku ce amin sosai ba.
Nake in samu wani gidan. Masu shi na ce Allah ya ƙara. Wanda ba sa gane karatu a wannan shekara, Allah ta'ala ka sa su fara ganewa. Wanda suka ɓace, Allah ya dawo da su hanya. Wanda suke kan hanya, Allah ya ƙara tsaidawa. Mata masu juna biyu, Allah sa su haifi 'ya'ya masu amfani. Wanda suke da 'ya'ya sun samu maza ba abun aurarwa, Allah ta'ala ya aurar da su. Allah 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 ka raba su da gwagwartaka. Ka raba su da zaman kadaici. Ka raba su da zaman ɗakin ƙanne. Ka raba su da zaman katifa ɗaya da ƙanne. Ka ba su gidan kai. Ka ba su ɗakin kai. Ka ba su kula kai. Ka ba su gas ɗin kai. Ka ba su katifa kai. Gadon kai. Mijin kai. Ɗakin kai. Masarautar kai. Gidan kai. Na'am. Masu jarraba, Allah ka ba da nasara. Allah ka ba da nasara. Allah ka ba da nasara. Masu damuwoyi, kowace irin damuwa Allah ya yi. Akwai wata mata mun yi alkawari cewa za mu gaya muku damuwarta kusa ta addu'a. Jiya muna cikin tafsirinmu na maza a masallacin Jami'u Muhammadu Al-Hubaish, sai ga ta matar ta turo takarda da kuɗi naira 100,000. Cash 100,000. A ba kwamitin tafsiri. Amma tana roƙon duk wani musulmi ya mata addu'a, tana fama da wani ciwo yana damunta. Kuma ta yi magani ba ta warke ba. Wanda ya sa ta ga 1,000 bai ba, 10,000 bai ba, 100,000 cif ta kawo. Ta ce don Allah a yi mata addu'a, Allah ya warkar da ita. To mun mata alkawari mun ce za mu gaya muku. Malam Abubakar ya fita, shugaban kwamitin tafsiri na can ya san magana, haka ya riƙe kuɗin ya nuna mun su, kuma na gawa takardar. Malam Bello haka ne? Malam Ibrahim haka ne ko? Saboda haka ya tabbata lallai kusa ta addu'a, tana matuƙar cikin jinya. Matar da ta iya cire 100,000 ta bayar saboda jinya, jama'a wace irin jinya ce? Sannan wani irin damuwa ta yi da halin dawa take ciki? Ai abin da girma. Kun bayyance ni? Ka san ko ta ba da 100,000 a yi mata addu'a, to Allah kaɗai ya san nawa ta kashe a asibiti. Kuma Allah kaɗai ya san wace ce. Mu ma ba mu san wace ce. Eh, ba mu san wace ce. Lokacin da na iso zan shigo tafsirin, saura minti 2 in hau kujeran tafsiri, wanda ya tsare ni shi ta aiko, ya tsare ni, na ce masa lafiya, ya ce da Allah wata magana ne, ce don Allah ka yi haƙuri, ba na wuce minti 1 wajen hawa kujeran tafsiri, ka ga wani wanda ba ni ba, ni ba ma san abin da ya kawo shi. Maza na wuce, ban san ma abin da ya kawo shi ba kenan. Sannan ya ga wani wanda ba ni ba, sannan aka dawo da magana. So da na riga na zo zan hau, ban san wuce, in na wuce zai shafi ɗauka, zai shafi yaɗawa. Na ce mishi ba zan iya sauraron shi ba, ya saurari wani. Sannan aka saurare shi ya ba da bayani, sannan ya zo ya isar. To na Allah sa ta addu'a, Allah ya warkar da ita, Allah ta'ala ya sa ya zama kafara da sauran majinyata duka, Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren Allah ya fi mana. Salam. Malam Anas ya ce, addu'an nan ta aure mata kaɗai ne mawa. Kuma gaskiya ne, gaskiya ne Malam Anas. Ka sa Malam Bello ma ya fara dariya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sai su ce na musu bakin ciki. Eh, sai su ce na musu bakin ciki, kuma gaskiya ne. Ya Allah, matasanmu, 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 ya Allah, duk wanda ya isa aure a cikinsu, Allah ka aurar da shi. Ka buɗe yadda za a yi auren. Ka ba shi daidai da shi. Ka ba shi wadda za ta girmama shi ya mutunta ta. Ka ba shi hanyoyin nema wanda zai iya riƙe nauyin iyalinsa da gidansa. Allah ka sauƙaƙa yadda za a yi. Masu neman ƙari irin su Malam Awwal Musa, su ma Allah ya ba su abin da za su ƙara. Ka ga Maman Fatima na tono faɗa. Wanda kuma suke kan hanya su Malam Ibrahim, Allah ya tabbatar. Malam Aminu shi ma Allah ya ƙaro. Malam Muktar ya haƙura, ya ce ya tsaya a haka. Ya ce a haka zai tsaya shi tukunna. Ya ce Allah ya ba shi aljanna. Shi ya riƙe guda ɗaya.
Rabbana atina fid dunya hasana. Na'am. Wata ta ba da 1000 ko? Wata 500, wata 500, suna bara addu'o'i. Allah ya yi damuwa, Allah ya biya buƙata dan tsarkin sunayensa. Allah ya yi musu damuwa, ya biya musu buƙata dan tsarkin sunayensa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.